Ya Allah, ka zaɓan mana mutanen da zaɓen zai zama alkhairi. Duk wanda zaɓe ne zai zama alkhairi gare mu, daga al'ummar mu, daga addinin mu, Allah ka bashi. Duk wanda zaɓensa zai zama matsala gare mu, daga al'ummar mu, daga addinin mu, Allah kakka bashi. Duk wanda ya ce zai ci gaba da inda wannan kwan gaba kwan baya ta, Allah kakka ko kusa ko ga mahalki kakka bari ya yi mahalkin ya kai ga kujerar nan. Akwai wanda za su ce wai za su ci gaba da inda ya tsaya. Wato kenan bala'i za su ci gaba da bala'i ko da soya mu. To waɗannan muna yi musu fata kada Allah ya ba su. Wanda duk ya ce zai ci gaba da inda wanga ya tsaya, wanda duk ya ce zai ci gaba kenan me zai ci gaba? Yunwa. Yunwa ta ci gaba da fatara, rashin kuɗi. Ga gwamnati nan yanzu kuɗi na albashi ma da ƙoƙarin gagarar gwamnati. Sai da dabaru a kamo nan, a kamo nan, in an ka fara albashi ana sati 2 ana yi, da dabaru ne ake albashi. Haka ne ko ba haka ba ne? Wasu bayan sun samu albashi, wasu na sati 2 kafin su samu, sai an koma rora kuma a ba su, saboda babu komai, duk an sace. To wani ya ce wai da nan zai ci gaba. To zo ka ci gaba, ɗan neman ƙaton banza. In alheri ne balle ka ce nan za ka ci gaba. Mu wanda zai tumɓuki wannan abu gaba ɗaya ya jiwa da abin da sun dasa, mu shi muke so. Ba wanda zai ci, duk wanda adda alaƙa da su mu ba mu so nai. Ko da kisa hake da alaƙa da su ba mu son ka. Yi gaba. Don haka ku tashi tsaye, akwai sauran watanni ko? To mu kai ƙoƙon baran mu ga Ubangiji. In dai kowa bai sauraren mu, shi Allah Tabaraka wa ta'ala Ubangiji mu yana sauraren mu. To mu kai mai, Allah ka tausaya mana, Allah ka ga halin da bayinka suke ciki. Allah ka san irin wahalar da mun kai don waɗannan su hau, amma ka ga yadda sun kai banza da al'amuran mu. Allah, yadda sun kai banza da al'amuran mu, Allah ka yi banza da nasu al'amura. Buƙatar su ƙarama da babba, Allah kakka biya musu. Duk abin da sun ka sa gaba, Allah ka kunyata su. Wannan mulki, Allah ka sa ƙarshe ne kai yayi musu kyawu. Allah ka sa mulkin kai ya ƙara musu komi illa ƙasƙanci da wulakanci. Allah ka sa ka su ƙare shi lafiya. Wannan ita addu'ar da ya kamata mu kama. Sannan bayan su, Allah ka maye mana gurbin su da waɗanda sun ka biyu zama alheri, ba da masu ci gaba da inda sun ka tsaya ba. Duk wanda zai ci gaba da inda sun ka tsaya, Allah ko kusa ga kujerar nan kakka bari ya kai. Mun biya kuɗin da an ka ba mu ko ba mun biya ba? Kuɗi waɗanda an ka ba mun biya ko ba mun biya ba? Ku ce mun biya. To, shikenan. Ba ya kace annan ba. Ka san in kai maka sai a ce kuɗi an ka bashi. To mun biya. Allah ka shiryar da mu. To madalla. Kaji, amma ba za a bugi yaro a hana mishi kuka ba. Bai yiwuwa. Ga tarihin Najeriya ba a taɓa mugunyar gwamnati irin wannan da muke cikinta ba. Ga tarihin Najeriya ba a taɓa mugunyar gwamnati ba. Ko Ojukwu da ya haddasa yaƙin basasa an haka kashe mutane, bai ci amanar 'yan Najeriya irin wanda waɗannan shugabanni ne sun ci amanar 'yan Najeriya ba. Bayyana muke faɗi haka, ba ɓoye ba. Wanda adda magana mu ne, ya taho mu zauna, mu haɗa mai cin amanar da an kai. Ko a kira mu, masu kira a kira mu, ina jiran kira. Wanda duk isa kira ya kira ni, in haɗa mai cin amanar mu da an kai. Nan yake yana, ba zan zalunce ku ba, ba zan ga an zalunce ku in yi shiru ba. Ya faɗi ko bai faɗi ba? To yanzu don Allah, abin da 'yan bindigan nan annan suna wa mutanen Najeriya zalunci ne ko ba zalunci ba ne? To ku faɗa mana me ya ce? Ka ce ba za ka zalunce mu ba, kuma ba za ka ga an zalunce mu ka yi shiru ba. To yanzu ga ana zalunta mu ka yi shiru, me kake nufi? Ya yi ƙarya ko bai yi ƙarya ba? Ya walwale alƙawari ko bai walwale ba? To me amfanin shugaba maƙaryaci? Shugaba maƙaryaci me amfaninsa? Malikun kazzabun. Me amfaninsa? Oh, bai da wani amfani. To shine in ka waɗi, oh, kuɗi an ka ba, to kuɗi mun biya kuɗin da an ka ba mu. Kuma za mu ci gaba da biya. Don Najeriya dai babu mai kwaɗon da adda makullin da yake rufe bakin Bello Yabo. In bakin kowa ya ruhu, na Bello Yabo bai ruhuwa. Don na faɗa muku, duk wani wanda an bisa kujera yau, to tun kafin Bello Yabo ya fara wa'azi, tun kafin ya yi tunanin hawan kujera, tun kafin ma bai kowa nika wa'azi. Don haka wannan 'yar kujera taka za ta kallewa jibi. Ni kujera ta zuwa yaushe za ta expire? Yaushe zan gama tenure ta? To eternity.
To ana haɗa abin da zai tabbata har abada da wanda zai ƙare, wanda yake yana da tinuwa. Allah ya gafarta ma Mallam Abubakar, ya ce kakka ji tsoron tinuwa. Ni ce wallahi ni ko ba tinuwa ba, babu abin da ke tadda min da hankali. Tinuwa guda nawa mun haga ni to? Mun ga tinuwa Obasanjo ta wuce. Mun haga ta Jonathan ta wuce. Wannan ma saura kwana nawa? Shekara 8, saura wata 8. Sai wata 8 ko bisa icce kana iya yiwa kai wata 8 kai saukowa. Ko bisa icce kana iya wata 8. Da ka su ta kare a yanzu. Ta gaba mu muke hari. Su waɗanda sun zan bygone, sun zan past tense, sun zan khabaru kana. Iyaka za su ta yi su babbaye da ƙura, don har abada ba a barin yi musu Allah ya isa. Kun yahe musu haƙƙin ku? Ni dai wallahi al'azim ban yafe nawa ba. Wallahi nawa haƙƙi wanda an ka ci wallahi ban yafe shi ba. Allah ka sai ka san shaida Allah ban yafe ba, Allah ka isa mini. Kuma ku ce Allah ya isa muku. To, in akwai ɗan madahila ya to ya rufe bakin mu, ba madahila ba wallah. Kaji. ‘Yan iskar nan da ka hawa wai ba a wa shugabanni da zai fi mun bar to mun yi. Zukure mana ba kuɗa. Mun yi nasiha bisa mumbari. Mutum ya zalunce ku ce ba mu faɗi. Sun yi abin ƙwarai mana, sai mu faɗi sun yi abin ƙwarai, Allah ya musu albarka. Sun yi mugu abu, mi zai baka son a faɗi don me ka yi mugun abu? Ha? Yanzu ka diba jama'a, don Allah yanzu ko da wannan gwamnati ta hau, nawa buhun shinkafa yake? 8,500. 8,000, 8,500. Yau nawa yake? 35,000. 36. 35, 36. To yanzu ba shi yadda ciwo ba. Ku faɗa mana wace hanya sun kai mana na kwabarin ɗin waɗanga kuɗin da sun kai hau. Sun yi mana wata hanya da za mu samun kuɗi? To ya an kai sun ka jawo mana wanga bala'i? To don Allah akan su jawo mana tsadar abinci mun ka zaɓe su, ba don mu samu maslaha ba. Shi yasa kaga da mai yankan farce, da mai turin baro, da mai shushayana, ya gama shushayana a bashi naira 50, ya tara naira 50, 50, 50, su kai 2,000, ya karkare kati ya tura ma wani mara, wani ba kamori. Mi mai shushana ke nema da ya tura kuɗi na shushana, me yake nema? Ba sauƙin rayuwa ba? Ya samu? To an zalunce shi ko ba a zalunce shi ba? Allah kaga irin zaluncin da an kai mana, Allah ka isan muna. Kaga irin zaluncin da an kawa talakawan Najeriya, Allah ka isan ma talakawan Najeriya. Duk wanda adda hannu ga wannan zalunci, Allah ka saka muna. Ka san irin kuwace-kuwacen da mun kai Allah, da tarataran da an kai a kashe mu, Allah ya ɗaya kaddar mana kwana gaba, da bakin cikin da an, da irin kukan da mun kai akan wannan ya hau, ashe ga wanda zai yi mana nan, daga shi sai mata dai sai ɗiya nai, sai mata ta sai ɗiya nai, shikenan sai yara ne da yake so. Ya bar Najeriya ga hannun 'yan iska, wasu cabals. Su a cabals in ba 'yan iska ba? 'Yan iska su ne cabals. Wa ya zaɓe su? An zaɓe su? To me kawo su ga harkar mulki? Me kawo cabals? Duk cabals ɗin 'yan iska ne. Taron 'yan iska ne, mutanen banza marasa imani. Ba wasu cabals illa 'yan iska. In an ka ce suwa a cabals, ka ce 'yan iska. Ba wasu cabals illa 'yan iska, taron 'yan iska. Sun lalata ƙasa. Amma ba laifinsu ba ne, tunda mu ba mu zaɓi cabals, wa mun ka zaɓa? Shi wannan ba kamar shi mun ka zaɓa, ƙasarin kalwa. Shi ko ya jawo cabals, ya miƙa musu Najeriya. To muna roƙon Allah da shi da su duk Allah ka isa muna gare su. To mu ce ga karatu.